لحضورنا لهذه المناسبة حتى حضرنا. وقبل أن أنتقل إلى موضع تعيين والدي محل نظر الله في العرض، حقيقة في كلمات التي ألقاها إلينا سماحة الأخ الشيخ محمد الأمين بومبا، والله لا شك فيه غنى وكفاية. لذلك لا أريد أن أطول التعليق أو أكثر، غير أن أقول جزاكم الله عنا كل خير، جزاكم الله عنا كل خير.
آمين.
جزاكم الله عنا كل خير.
آمين.
Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa ‘yan uwa, na gode muku dattijai da ke wanga mahalli, wa'inda Allah ya sa ni da ku muka rabanta a wannan rana mai albarka. Muka rabanta ga ganin Lailatul Qadr, mun rabanta ga ganin ɗaya a cikin rijalul gaib, mun rabanta da ganin mahallin nazarin lahi fi ardihi, shine mahallin walid, wanda yake Shehu ne halan wa maƙalan, maulana wa maulakun, doktor. Wannan dokta ba na allura ba, dokta a cikin komai, dokta wanda Allah ya zaɓa mana guda ya ba Ghana, wanda yake shehi wa murabbi. Hakikatan wannan uba nawa wanda zan kama muku sunan shi, bawan Allah ne, mutumin Allah ne, ya ƙare cikin Allah. Dattijo ne mai haƙuri, dattijo ne wanda alherin shi ya malala a gidansa, ya kwararo a Ghana baki ɗaya. Sabida haka Allah ya zaɓe shi ɗaya ya zama duk ƙasan Ghana, in dai kana Allahu Akbar, shugabanka kenan. Wannan shugaba namu wanda bahila zamani bi mislihi, hakikatan kowa in baka san shi ba zahiri, ka san shi a magana. In baka san shi a faɗar mutane ba, ka san shi a rediyon ɗakinka ko a talabishin ɗakinka, wanda yake halifa ne na Shehu Ibrahim guda. Addinin Islam kuma ɗungurungun shugaba ne na addini a ƙasan Ghana. Gashi yau ni da ku mutanen Tamale, Allah ya rabantar da mu wanga haske wanda ya malala, ya kama Ghana tab, ya kama Afirka baki ɗaya, gashi tare da ku a nan. Shi gwarzo irin wannan, in ya shigo a mahalli, yana shigowa ne da albarkatu tuli, in zai tashi kuma she ya yaye muku musiba da damuwa da ke tare da ku. Don haka ku bari ni da ku duka mu rabanta da wanga dama da Allah ya cishe mu, shine samuwan wannan bawan Allah a cikin garin Tamal, a wannan gari namu, gari ya yi albarka. Annabi na cewa, "Addaifu kasalj, haisuma waka'a nafa'a." Wai bako, to balle ma bakon malami, bako wanda yake shine mai gari, bako babban limamin ƙasan Ghana, yaya misalin shi? Daifun, bako kurun, in ji Annabi, in ya sauka a mahalli, kamar ruwan maɗari ne ya sauka. Inda ko aka samu ruwa ya sauka, nafa'a, amfani ya bulbula. Wallahi mun rabanta mutanen Tamal da samun wannan gwarzo a tsakaninmu. Duk bukatunmu, abin da ya dame mu, mu yi tawassali da tsokaci, bi ma'ana kallon mu zuwa ga fuskan shi, mu yi niyya, Allah zai biya bukatunmu. Shi ne shugaban addini a ƙasan Ghana, shugaba na ɗariƙan Tijjaniya a ƙasan Ghana, babban almajirin Shehu Ibrahim a ƙasan Ghana, shi ne babana wa Doktor Dakatir, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, hafizahullahu wa ra'ahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.